Lalle mutum bai zai imani ba cikakken imani sai ya fifita manzon Allah akan abin da duk yake so, sannan sai ya ƙi duk abin da annabi yake ƙi. Kuma bai zai zama imani mai imani na ƙwarai ba sai ya gabatar da abin da annabi yake so akan dukkan abin da yake so na duniya, da iyayensa da 'ya'yansa da dukiyarsa da komai. Manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku bai zai imani ba sai na fi soyuwa a gare shi sama da ransa da ɗansa da iyayensa da mutane gaba ɗaya. Ya jero abubuwan da mutum ya fi so. Qur'ani shi ma yayi bayani cikin suratul Tauba aya ta 24, qul in kana aba'ukum, gaya musu idan har ya kasance iyayenku da abna'ukum da ƴaƴanku wa ikhwanukum da ƴan uwanku wa azwajukum da matanku da mazajenku wa ashiratukum da danginku wa amwalun iqtaraftumuha da ainihin dukiya da kuke tarawa wa tijaratun takshawna kasadaha da kasuwancin da kuke jin tsoron karyewarsa ko lalacewarsa wa masakinu tardawnaha da gidaje da kuka gina kuka yadda da su kuke jin daɗin zama a cikin su, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Idan har wannan abubuwa guda takwas da aka ambata su kuka fi so a duniya sama da Allah da manzan Allah wa jihadin fi sabilihi da kuma yin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, fatarabbasu, to ku zauna ku jira hatta ya'ti Allahu bi amri, sai in Allah ya zo da umarninsa shine azaba. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shirye da mutane fasikai. Ashe wannan yana nuna a ce kin san annabi yakan sa Allah ya jefa ka cikin masifa, cikin azaba. Kuma an ce sai ka fifita san annabi akan waɗannan abubuwan gabaki ɗaya shine imani. Annabi yana da haƙuri, yana da nutsuwa, yana da tausayi, yana da juriya, yana da sauƙin sha'ani, yana da gaskiya, ga tsarkin zuciya, baya da hasada, baya da hasada. Me hasada? Kaga Allah yawa wani wata ni'ima ka ji haushi. Me yasa wani ya canza riga ni ban canja ba? Me yasa wani yake da kuɗi ni ban da kuɗi? Me yasa wani ya canja mota ni ban canja ba? Me yasa wani ya canja fentin gida ni ban yi ba? Me yasa wani yake da matsayi a ofis ni ban da shi? Me yasa wani ya fi ni ilimi? Me yasa wani ya fi ni matsayi? Me yasa ya fi ni daraja? Me yasa ya fi ni kaza? Me yasa, me yasa Allah kake tuhuma? Duk wanda yake tuhumar wata ni'ima da yau Allah ya wani bawa, to Allah directly Allah kake challenge. Me yasa ka ba wani baka bani ba? To annabi bai da hasada, mugun abu ne, da kullatar wani, da hikidi, ka ji haushin wani a zuciya, baya yi dan ba a so kai ma ka yi. Yana da tawadu'u ga masu imani, sannan yana da kakkausan sha'ani kuma idan aka zo saba Allah, musamman a ada'ullahi kafirai. Yana da tawadu'u, yana zama da sahabbai wuri guda, ya ci abinci tare da su. Yakan ce wane yi min kaza. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sau da yawa yakan ce in karanta masa Qur'ani, saboda Abdullahi dan Mas'ud ma'abucin Qur'ani ne. Yace ya sa ni karatu wata rana sai da na zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, suratul nisa'i. Yana zuwa daidai wannan aya sai annabi ya fashe da kuka, ya ce hasbuka, ya isa, ya isa, ya isa. Yace kawai sai na ga idan sai yana zubar da hawaye, saboda ya tuna wannan matsayi da Ubangiji ya masa, kuma labari ne akan kiyama. Manzo Allah mai tawadu'u ne hatta wajen cin abinci. An ruwaito duk abin da ya samu in yayi sha'awa zai ci, in bai sha'awa ba sai ci baran ci ba. Baya aibanta abinci, bai taba cewa wannan kaza wannan kaza ba, baya yi. In yana so zai ci, in baya so baya sukan abincin. Hatta abinci ya mana tarbiyya sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne mai tawadu, a ƙasa yake kwanciya, yana kwanciya a ƙasa, yana zama a ƙasa, ba tare da ƙaton filo da babban katifa ko wani shimfiɗa ba, da ƙatuwar kujerar mutum uku shi ɗaya ya zauna ba, ba haka ba. Tawadu'u, yana da ƙanƙan da kai. Riwaya ta zo, Ibn Qayyim Allah masa rahama yake cewa manzo Allah yana zama akan ƙasa, yana kwanciya a ƙasa, yana kwanciya akan shimfiɗa, wani lokacin ya kwanta akan mayafi, wani lokacin ya kwanta akan taburma, wani lokacin akan tsagwaron ƙasa, tsagwaranta, ko taburmar ko shimfiɗar babu, yana yin sallar sallama. Wani lokacin kuma yana kwanciya akan gado. Akwai lokacin da ya kwanta a cikin yashi, akwai lokacin da ya kwanta akan bargo baki. Shimfiɗarsa katifarsa ciyawa ce a ciki, ciyawa ce katifar annabi, ciyawa aka ɗebo aka tattara aka ɗora masa kara aka lulluɓe, shine kawai akai yake kwanciya. Wata rana suka naɗe masa bargonsa wai don ya samu jin daɗi. Hadisin ya zo cikin Al'adabul Mufrad, Imam Bukhari ya kawo shi. Suka shimfiɗa suka naɗa masa shi kashi huɗu, ya kwanta ya yi bacci har ya makara bai samu kiyamun laili ba. Washe gari sai tashi yana wa iyalinsa faɗa, me yasa aka yi mu wannan shimfiɗa? Ka a sake yi, a yi mun guda ɗaya, dan ta hana ni in tashi in bacci in yi sallah. Allah ji kanmu, Allah ka rahamshe mu. Ni da kai waye yake iya kwanciya yau akan kafet ɗin ɗakin shi ma? Katifa ce iya ganinka.
Mai laushi, wani ma ta ruwa ake lila shi ma. Akwai katifar da ma gadon da ma yana lila kama haka, sai har kai bacci yana lila kama. Duk a cikin babin wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta bin annabi, kar ka manta qiyamul laili, kar ka manta azumi Litinin, Alhamis. Wani lokacin mu rinka tarbiyantar da kanmu, mu irin gwada irin wannan rayuwar. A ɗaki na na haƙura da kwanciya akan shimfiɗa ta ta alfahari ta miliyan kaza. Ka kwanta akan kafet, ka kwana a kafet, ka je yadda talaka suke kwanciya a ƙasa. Ka tashi gobe ka je ka sha magani, ka ɗan jarraba ka ji. Ka kwanta akan taburma ka ga za ka iya. Ka tunatar da kanka kwanciyar kabari. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a ɗakinsa aka ce yana kwanciya a ƙasa, ya tara ƙasa, ya sa filon yashi. Aka yi mai magana, ya aka ya imam, babban malami da kai? Yace ina uzakkiru nafsi, ina tunatar da kaina kwanciyar kabari ne. In na kwanta sai in ce wa raina akwai ranar da za a kwantar da ni a irin wannan guri, babu zato babu tsammani. To annabi yana yin wannan, alaihi salatu wassalam.